Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na buga TV, barka, kana lahiya, ina gajiya, ina haƙuri, ina baya rabo. Sunana Alhaji Amman Azi, ga tambaya nan zani wa Malamin La'ilu. Najiran nan yana kawo zancen in ma mutum an ɗauko shi an kai shi wurin turka, to wurin nan na yana kasala ta antarrama, tana kasala ta bisa antarrama ko bai nuna makwaci biyayya. To me yasa kuma haro jiya shi kuma haro jiya mutum ya taho ya gwada zuciya shi ya aiki, ya yi aiki, menene ya gwada zuciya shi ya aiki, ya yi aiki? Na buga TV yanzu sai a ɗauko mutum, ka ɗauka misali kamar department da Konni, Madawa, Buza, Keta, Tawa department, Tawa kwamin, Bagaruwa, Illela, Balbaza, duk mutumin ga ya hidda kai ne. A tashi an kai shi wurin turka kuma har jiya an gama shi da mutum biyar biyar kuma ya hidda kai ne. Aka zo kuma su 20 hakan ga da an ka ɗauka cikin mutanen ga, sai ya hito cikin 16. 16 suna za a ci a aza karan 10 kuma sai a sa shi zaman banci. Me yasa? Wannan laihin kwacci ne ko laihin lig? Shi dai ɗan kokowa ya yi abin da aka so gare, tunda ya hito dukan gori, to ya aka kuma aka sa shi zaman banci? Da haka ka ce wa malam mai dala'ilu ga tambaya nan gare ni, tun da ni na gani kuma sai in lisa ma yan kokowa irin waɗanda sun kai samu wannan ka a tashi cikin kwaminkin shirkar da kai ne, a zaka cikin department shirkar da kai ne, a zo haro jiya a tashi in aka zo kuma cikin mutum 150 da aka kai mutum 15 department 10 a haɗu shi hidda kai ne, bai ma haɗu ba, ba zan ce shi da kai ne ba, bai haɗu ba. A tashi a zo kuma wurin turka haro waje a gallaza mai, a gallaza mai kuma ba a cin mishi ba, yana da zuciya da shi sai ya yi aikin nan na koko takobi. Kuma har waje cikin mutum 20 da an ka ɗauka shi hito 16 cikin 16, cikin 16 nan kuma a tashi a tahi tare da suwa, tare da shiya, a zo a sa shi zaman banci. Me yasa nan? Laihin kwaci ne dan nan shi ba laihin ɗan kokowa na ba, dan ya nuna ya iya, ya nuna zuciya kuma ya nuna kishi. Ba laihin kwaci na ba, ba laihin menene ba, ba laihin kwaci na ko na suna league. Shi nake son tambaya ga Manu, saboda shi dai wanda kun ka ɗauka gashi nan Allah ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, Allah ya riƙa shi, kuma ba lahiya na abu da ba lahiyar shi lau, sai ku sashi zaman banci irin hakan ga in dan usu ya kai na ƙarin abin ga shukuwa na ƙarin miko shukuwa.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin gida da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya ta yau, sahiya Lahadi wadda ta zo 12 ga wannan wata na Nasara, wadda ta zo 20 ga wannan wata na Muhammadiya. Babu shakka Alhaji Amma Azi gajeren ramin shibika a hika tsawo ka hisu albarka ya yi tambaya bisa ga menene ke sawa ɗan kokowa tun daga kwamin shi zo da fartima shi zo region shi wuce ke ana gwagwarmaya da shi ana kokowa bai haɗe ba, kuma sai a ji shi gidan kallo bai samu shiga ko 16 ba. Me ke kawa haka? To babu shakka Alhaji Amma Azi, dukkan ɗan kokowar da kaga an faro tun daga kwamin aka yi da fartima aka yi region aka zo aka je daji duka ya zan bai faɗi ba, ka ji haka ta zo ba a sanya shi kokowa ba, to gaskiya abu ne wanda ya kamata a bincika shi. Amma babu ɗan kokowar da ga ketowa wanga daji shi kai keta wanga daji a ce bai faɗi ba kuma a zo babu shi cikin 16, sai an bincika. Fi sabilillahi Alhaji Amma Azi, ban ce ba lalle akwai 'yan kokowar da wurin zaɓe ba su haɗuwa amma ba su iya komi ga ta takobi. Da zara aka aza ka farko aka ga an lema maka kayi uku a can ta takobin, to kamar shekara in ta dawo ko da zaɓe ya ɗauke ka, to ana kwankwanton a aza ka kuma a ƙara lemike ka, jiha ta yi hasara. Ana ɗiba tunda akwai waɗanda Adda iskoki na zaɓe amma ba su da na kokowar takobi. Amma mu da kanmu muna mamakin waɗannan iskoki wanda suke 'yan iska su zaka nan su ɗarme gindi su ta ɗibga mutane ga ƙasa ga kokowa ta zaɓe, amma in an zo ga ta takobi ka rasa inda sun kai. To bisa ga wannan, in dai ba irin wannan ba ne, to ya kamata a ce duk wanda ya keta wanga daji an ji suna ne. Dalilin haka Alhaji Amma Aziz, sai in ce na buga ka ƙara kwatanta ma Alhaji Amma Aziz, lalle idan ka ga mutum ya keta wanga daji baka ji suna ne ba, to fi sabilillahi to sai an bincika. Amma ban tsammani a keta irin daji kamar haka a zo a tashi tutar babu, akwai wuya. Eh, ko ba gaskiya ba, in ba rashin ladabi ya shigo ba a ciki, to akwai wasu ƙuraƙurai da sun ka gilma. Amma duk wanda ya keto wanga daji baka je shi 10 ba ko cikin 16, to fi sabilillahi wanda duk ya faɗa ma haka ana yin ta, to sai shi faɗo wanda adda hujja shi bado cewa an yi kaza, gari kaza bai faɗi ba, gari kaza bai faɗi ba. Tuma in an ka zo daji mutum ya kasa ya antarnima, ya kasa ya antarnima, kamar yadda antarne ke ca a tashi a yi mutum shi ƙiya da sun rashin ladabi, duk sai a gama da waɗannan ana iya a tsaida shi komi ƙarhin shi. Ina fatan masu sauraron mu kun ji inda ake. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, a cikin wannan tambaya da Alhaji Amma Azi yayi, to irin wannan lamurra in kaga suna afkuwa, Alhaji Amma Azi, kaga na farko zan zana maka akwai rashin in ɗan kokuwan nan ba shi da jituwa, kamar ma'ana ba shi da farin jini ga coach, tana iya haka nan ta faru. Kuma coach yana iya ɗaukan mutum, ligue ita ma ta zaka ta nuna wani abu daga cikin abin da ta kaso a yi ma haka nan, ko da shi coach ya gwadi cewa ga abin da ya gano daji, ana iya samun ligue ta gilma bisa ga matsayin da gare ta na ligue, ta gilma ta ce ga wanda za a yi, coach babu abin da ya iya yi sai fa an yi haka nan. Kuma ya yi kuka, ya yi kuka cikin zuciyar shi abin bai yiwuwa, kuma haka za a tahiya. Kuma akwai inda shi da kai ne idan yana son wani shi coach zai iya gwada ma ligue wancan na shi ne wani abu a cikin tahiyar kokowar da ya gano tare da 'yan kokowa, tunda ita ligue ba su zamna ba tare da su suka ga yadda suke. To daga ciki idan akwai abin da ya gilma tsakaninka da coach, komi ƙarhinka, takan yiwuwa haka nan ta faru, sai zan daga gaman jini na tana iya faruwa haka nan, Alhaji Amma a gaman jini na, ko ba gaskiya ba, dan tana iya faruwa haka nan, saboda idan ba ka da farin jini ga wannan coach, komi ƙarhinka sai ka ga yama jaha hasara. To wannan duka yana da kyau sai a diba shi a gani, matuƙan mutum ya cancanta, matuƙar shike da ƙarhi, kamar yadda Alhaji Amma Azi ya faɗi, an faro tun daga farko har ƙarshe yana tunkuɗan maza, to a ɗebe mai haƙi ne na yaya aiki, a ɗebe mai haƙi ne na yaya aiki, ko da ba shi da ladabi da biyayya gare ku, in dai zai hiddo jiha kumya, to a sanya shi, sai dai abin da hali ya ba su a can gaba. Amma wanda duk ya yi aiki, kamar misali Alhaji Amma a cikin kaye 9 sai mutum ya yi kaye 8, yana da kyau ko ba a sa shi 10 ba, a ɗebe mai haƙƙi ne da Allah ya ba shi rabo na wannan zaɓe da an kai. Idan ya yi bari da Allah ba a sa abin nan ba, ko ya shahi jiha. In mutum ya zan ya yi kokowa har kaye 9 bai faɗi ba, aka zaka aka waye sahiya aka yi ɗauka 'yan kokowa shina nan cikin hilin nan, bisa ga kaye 9 nan ba a bari ne an ka bar shi, to babu shakka in ya bari da Allah, wannan bari da Allah nashi ba a san matsayi ne ba wurin Allah, shina iya kama jiha gaba ɗaya ta tahi tutar babu. To dalilin haka nan duk wanda ya ba da ƙoƙari ne a cikin zaɓe, shina da kyau a daure a ɗauke shi zo shi gano wa da an kai. Fi sabilillahi in ana samun irin haka, to ana iya a samu matsala a cikin jihohin ga duka, dukkan jihohin gawa da Alhaji Amman ke tambaya, duka wanga abu ya shahi jihohi duka, kowace jiha da irin kukan da ake da ita.